Assalamu alaikum Malam Ibrahim, barka da wuni, an wuni lafiya, alhamdulillah, masha Allah, ya yau, ya kwana biyu, al'amura, alhamdulillah, masha Allah. Malam Ibrahim, da Allah yau ina da wani tambaya. Shin da Allah tambaya na shine, mutum ne dai wanda aka ce ma dai a taƙaice aka ce ma wannan baya sallah. Kai kana hulɗa da shi, yana kyautata ma, kana kyautata mishi. Shin in ya yi rashin lafiya, idan ka je ka yi mishi gaisuwa, ya halatta ko bai halatta ba? Ko amma rashin lafiyar da yake yi, in akwai wani taimako na wannan jinyar da yake yi, kana da shi, kana da wani magani wanda ya danganci jinyar da yake yi, za ka iya taimaka mishi, ko wannan bai halatta ba? Mutum ne dai a taƙaice wannan aka ce ma baya sallah, kai kuma musulmi kana hulɗa da shi, sai ya yi rashin lafiya. To shin za ka iya zuwa ka yi mishi gaisuwa na jaje? Kuma ma in kana da wani abun da ya shafi abu na rashin lafiyar shi wannan, za ka yi mishi taimako, ko wannan alaƙa ba ta cancanta ba, balle ma har ka ce za ka yi mishi wani gudunmawa na game da jinyar da yake yi? Shi ne tambaya na, Malam Ibrahim. Masha Allah, sai na ji amsanka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam Haruna, barka da warhaka, da fatan an tashi lafiya. Ya ibada, ya kwana biyu, ya wajen ku kuma? To ina ma fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, na ji tambayarka. Allah ya samu dace. Akramakumullahu, ai wannan shine kyautata mu'amala. Idan ba za ka duba shi ba in bai da lafiya, ko ba za ka iya masa taimako ba in Allah ya hore maka, to kuma me ya kyautata mu'amalar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa ya kamata mu yi? Wannan su ne haƙiƙanin ɗabi'un shugaba sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kuma ya nasara akan wasu kafirai, wanda kusan ma su kafirai ne ma, ba ma kaman Kirista normal haka ba. Kafirai na haƙiƙa, maƙiya na haƙiƙa, wanda ma suka tsani shugaba sallallahu alaihi wasallam, suka tsani kuma isowar aikensa, saƙon da Allah ya aiko shi da shi. To amma a dalilin kyautata mu'amala da kuma taimakonsu da shiga cikin lamarinsu, ya ɗauki lamarinsu kamar nasa, da wannan ne da dama daga cikin kafirai wato suka yi imani da shugaba sallallahu alaihi wasallam, bayan ma shugabanninsu sun ce musu la tasma'u li hadzal qur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibun. Amma duk da haka sai suka fahimci cewa lalle abin da ake faɗa musu akan wannan annabin lalle ƙarya ake musu. Gashi annabin Allah ne guda, amma baya ƙyamatar su. Idan abin taimako ya kama yana taimakon su, yana shiga cikin uzurinsu, yana ɗaukan bukatunsu kamar nasa. To da haka ala ayyi halin, a mazauninka na musulmi wanda kake kuma mai kyautata koyi ga shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, to ai haƙƙi ne a kanka duk wanda za ka yi mu'amala da shi, ko dabba ce, ba wai ɗan adam ba, ko dabba ce ka kyautata mu'amala da ita, balle kuma a ce ɗan adam ko da kafiri ne, balle kuma a ce ɗan adam kirista, balle kuma a ce ɗan adam kuma musulmi mai la ilaha illallah. Ko dabba ce wajibi ne ga kyautata mu'amala. Ai akwai wannan mu'amalolin tsakanin mu, ai mutane ne rashin sanin addini yasa wato suke ganin cewa kamar tsakaninmu da su ba wata kyakkyawan mu'amala, babu taimakekeniya. Ala ayyi halin, a duk lokacin da wanda ba musulmi ba ya nemi taimako a wajenka, sawa'un yana bautawa wani, ma'ana yana bautawa Allah ne, annabta ce bai yarda da ta shugaba ba, yake kan ta Annabi Musa kamar misali wanda yake kan addinin Yahudu, ko kuma ta Annabi Isa yake bi, ko kuma ma a'a kafiri ne wanda yana bautawa misali wuta ko wani abu daban cikin ababen da ba su dace da abauta musu ba, ko kuma ma misali ba majuse ne, kamar mu a Hausa mu ce ba maguji, wanda shi kwata-kwata ma baya bautar komai, haka yake kamar dabba. Kowanne daga cikinsu ya halatta ka taimake shi a inda ya zama taimakon bai alaƙantu da saɓawa Allah subhanahu wa ta'ala ba. Allah sa ka fahimce ni. A duk lokacin da ya zama shi ne yake buƙatar da abin da zai ci.
Ba kuma zai ce samu ƙarfin saɓawa Allah ba ne, a'a, zai ci ne domin rayuwarsa haka. Ala ayi halin, ya dace ka taimake shi muddin kana da abin taimaka masa. A duk inda kuma ya samu matsala a matsalar lafiyarsa, a da gudu ma ya halatta ka ba shi maganin in kai kake da shi. In baka da shi, kana da hanyar nema masa, ka nema masa, ka taimake shi, ya halatta ƙwarai kuwa. Aka raba kuma Allah. Idan babu halaccin wannan, ta ina aka, ta yaya kuma aka halatta kai ka ci abincin su, musamman kamar su Ahlul kitabi? Wa da'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa da'amukum hillul lahum, inji mai Qur'ani. To idan abincin ku bai halatta gare su, bai halatta ka ba su ba, to me amfanin halattawan da Allah ya yi tunda ba za ka taimaka ka ba su? Ban san ko malam ya fahimci ni ba. Duk da waɗannan an yi magana ne akan Ahlul kitabi, to har su kafiran wajen mu'amala ya halatta ka taimaka musu, muddin taimakon naka ba zai bayi zuwa ga saɓawa Allah ba. Wannan shine kaidi. Hatta uzure-uzure da suke yi, ni a fahimtar da nake kai, ya halatta ka je wajen uzurinsu, ko da a coci za a ɗaura auren. A yan an je ba bautar wani Allah za a saka ba, kai gayyata ce ta kai ka cikin mutuntawa da kyautata mu'amala. Ya halatta ka je har coci, ya halatta kuma idan abu ya same su na jaje, ka je ka jajanta musu. A mutuwa aka yi wa mutum, ka je ka jajanta masa. Abun farin ciki ne ya same shi, misali an masa haihuwa ko aure, ka je ka masa murna, kai masa fatan alkhairi. Wannan shine a ka'idar da take cikin musulunci dai a taƙaice. Mafi yawa idan ka an ce kar a je wajen su, wannan wani abu ne daban. Haka zalika ko da abin da ya kai fannin misali a ce Kirsimas da ake yi, to kamar ni ka ganni nan ba na cin abincin Kirsimas saboda ba ni da yaƙinin ya zuciyar mutum take. Amma ka ƙaddara yanzu wannan na gane Kirista ne, kuma Kirista na haƙiƙa, wanda in ka tambaye shi a matsayin Annabi Isa a wajensa, zai ce maka Annabi Isa annabin Allah ne. Allah sa malam yana fahimta ta. Annabi Isa a wajensa annabin Allah ne. Kenan Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ɗin nan, wahdahu la sharika lahu, shine Allahnsa. Annabta ne ke kan annabcin Annabi Isa. To idan ya zo ya samu dabba, idan aka yanka ta, ko shi ya yanka da kansa, zan ci. Saboda in dai akan hakikanin annabta Annabi Isa yake, to ba zai yanka wannan dabbar da wani abu daban ba, kuma ba zai kashe ta ba. Sai ya yi bismillah yanka ta, domin Allah yake bautawa. To ya halatta a ci yankansa. Sannan ba ya yanka don murnar haihuwa Allah Isa ba ne, a'a, ya yanka ne don murnar haihuwar annabin Allah Annabi Isa. A to ko kaga ya halatta a ciki. Ba zan kowa bai ci magana ba, saboda wannan Allahn da yake bautawa shine Allah ka. Annabi Isa nan kuma kai ma annabinka ne, da kai da shi duk kun haɗu a kai. Bambanci, kai kana kan risalar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne, shi kuma akasi. Amma ya yarda da Allahnka, ka yarda da shi, kuma ya yarda da Annabi Muhammadu, sai dai ba shi yake bi ba. Har yanzu wannan bautar da Annabi Isa yake, shi yake ta yake bi. Da kuma za a iya samun akasin haka. To amma ala ayi halin ya halatta ka ci muddin yana murnar haihuwa Annabi Isa. Inda matsalar take, inda muke da saɓani da wasu, wani in ka ce masa waye Annabi Isa, zai ce maka ɗan Allah ne. To kaga murnar haihuwar ɗan Allah, kaga an saba. Ko kai ka yanka masa, yankawarka ba zai halatta ba, saboda niyyarsa ta riga ta gabaci yankanka. Domin shi niyyarsa ya siya ne dan ya yanka ya murnar haihuwar ɗan Allahnsa Isa, don haka ya sai dabbarsa. To gaskiya niyyarka da yankanka wallahi ba zai kwaci wannan. Ban san ko an fahimci magana ba. Yawwa, ma sabanin hakan a ce dan murnar haihuwar Annabi Isa ne, kamar yadda na ma misali da farko, da mu da su duk za mu haɗu mu ci, babu wani. Kai ya halatta ma mu haɗa kuɗi mu sai dabbobin mu yi tare ko mu taya su. Ƙwarai ku, duk wannan ya halatta, babu wani matsala. To shine dai, don haka ko da ka ji ne wani yana ba da fatawa akan cewa bai halatta ka taimaka wanda ba musulmi ba, gaskiya wannan tunanin a yi watsi da shi. Wannan gaskiya ba ɗabi'un shugaba sallallahu alaihi wasallam ba ne, ba kuma ɗabi'un musulunci ba ne ba gaba ɗaya. Shi musulunci har dabba ma ya ce a taimaka mata, ina kuma ga ɗan adam. To wannan shine dai a taƙaice. A wallahu ta'ala a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.